Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka sake dawowa domin gabatar muku da shirin nan na Muryar Al'umma. Kamar yadda kuka sani, shirin Muryar Al'umma shiri ne wanda ya shafi al'umma kai tsaye, domin mukan duba batutuwa waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye domin jin ra'ayoyinsu gami da ra'ayoyi na ƙwararru game da batun da muka zo domin tattaunawa a kai. To a wannan mako shirin Muryar Al'umma ya dawo ne kan batun nan na kidnapping, wato satar mutane domin kuɗin fansa. Na tabbata mai kallon mu zai aminta da ni cewa wannan matsala ne wanda za a ce ta zama ruwan dare a faɗin Najeriya baki ɗaya. To a daidai wannan gaba mun samu zantawa da wata baiwar Allah wanda ta shiga hannun ire-iren waɗannan mutane masu sata domin a ba su kuɗin fansa kafin su sake mutum, inda ta gaya mana yanda ta kasance mata da kuma irin halin da ta shiga da ma yanda aka yi har ta samu kuɓuta. Saboda haka ku biyo mu a cikin shirin Muryar Al'umma domin jin yanda tattaunawar tamu ta kasance.
Sunana Indo Garba. Labarina shine ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 ina cikin gida har ɗaki wasu mutane su guda uku suka shigo. Da suka shigo, ni lokacin ban ankara ba. Sai wata ƙanwata ta zo da gudu ta rungume ni take cewa, "Indo, mun shiga uku." Sai nake cewa, "Lafiya?" Sai ta nuna min bakin ƙofa, ina haska sai na ga mutane guda biyu da bindigogi. Shikenan sai na firgita haka na fara salati. Shikenan suke cewa in kwantar da hankalina, su 'yan kidnapping ne. Shikenan sai suka tambaya ina babanmu yake. Muka ce babanmu bayi nan. Shikenan ina mamanmu? Muka ce sun tafi biki, lokacin gidan ba kowa, an watse, daga mu sai sauran ƙannenmu. Shikenan sai suka ce to mu tafi. Suka riƙe min hannu, sai wannan ƙanwar tawa sai ta fita da gudu. Sai ashe akwai guda ɗaya a bakin ƙofa. Shine ya riƙo ta, da ya riƙo ta tana ce, "Jama'a ɗauki, a kawo ɗauki, a kawo ɗauki." Sai suka harba bindiga kusan sau biyar. Sai wannan kwamandan da ya riƙe hannuna sai ya ce shi wancan ɗin ya bar harbin, su zo mu tafi kawai. Suka kama gudu, suna gudu da ni, suna gudu da ni, muka shiga jeji, jeji sosai inda ma ba zan iya gane hanyar ba. Shikenan muka isa wani ƙauye. Da muka isa wani ƙauye sai suka yi wani irin sign ɗin fito haka. Sai guda biyu na gan suka fito. Sai na ce na shiga uku, wa'annan kuma fa? Suka ce ki kwantar da hankalinki, duk tare muke da su. Shikenan sai suka ba da ajiya na. Lokacin ko takalmi ma ban sa ba, safan ƙafa na duk sun yayyage. Shikenan suka ce bari su nima min takalmi. Muna zaune haka sai suka yi fito sun dawo kenan, sai na ga wasu mazaje guda uku. Ashe su ma an je an ɗauke su ne, an kidnapping ɗinsu ne. Shikenan suka bani takalmi na gwada wanda zai mun. Muka ci gaba da tafiya jeji haka. Ba mu muka isa ainihin inda za a ajiye mu ba. Mun kai ƙarfe 5 ɗin safe. Da gari ya ɗan fara wayewa sai suka sa mu a cikin wani kogo haka. Sai suka kawo mana ɗanyen rogo wai mu ci. Muka ce ba mu jin yunwa, ba za mu iya ci ba, ruwa fa muka ce ba mu so. Shikenan ba su kira 'yan gidanmu ba sai irin around 5 ɗin safe na yamma. Shikenan da suka kira su, ni duk na damu. Sai tambayan su nake, sun kira gida, sun kira gida, suka ce ki kwantar da hankalinki, insha Allahu 'yan gida za su zo su karɓe ki. Shikenan suka cire mu daga wannan kogon suka kai mu wani can saman dutse. Wani dutsen ma baran iya hawa ba ma, sai an ja ni nake iya hawa. Shikenan sai suka dinga waya da 'yan uwana. Da suka yi waya da su, 'yan uwana suka ce to a bani wayan. Sai muka yi magana, suka ce in kwantar da hankalina, insha Allahu yau za su zo su ɗauke ni. Shikenan na dinga kuka, na dinga kuka, in ina kuka su ce in daina kuka, ba su son kuka. Shikenan har suka gasa mana wani ɗanyen doya haka, suka gasa suka kawo. Doyan ma ban iya ci ba, dukkanmu ma ba mu iya ci ba. Sai tukunna suka yi da iyayena suka yi wannan ɗin kuɗin da za a bayar. Aka zo aka taho da kuɗi, har suka ce a kawo musu nama. Aka kawo musu nama, suka ce ma kawun nawa kar ya yadda ya ce zai sa wani abu a cikin naman, saboda in aka sa dan ci, wanda ya kawo wannan abun ma zai ci. Shikenan ya ce a'a, shi bai sa wannan a ransa ba ma, ba zai sa komai ba. Shikenan muka ci gaba da tafiya.
Inda za a je a karɓi wannan kuɗin a ba su wannan naman. Muna tafiya, muna tafiya, mun fi awa 3 muna tafiya kafin muka kai bakin hanya inda suka directing ɗin shi za su je su haɗu a wurin. Da muka je gurin sai suka canja min location inda su kuma za su je su karɓi wannan kuɗin. Shikenan da ya zo da naman ya kawo kuɗin, sai tukun aka kira ni, na je na same su. Aka ce na ci, shi ma aka ce mishi ya ci naman. Da muka gama ci sai suka ce to shikenan in yafe musu, su ma ba da son ransu ba ne suka yi hakan, ƙaddara ce ya sa, ƙaddara na ne wannan, daman ba ni suka yi niyan ɗauka ba, kawuna suka yi niyan ɗauka. Shikenan suka dinga ce in yi haƙuri, in yi haƙuri, na ce ba komai ya wuce. Shine na hau mashin aka komar da ni gida.
Haka yake masu kallon tashar Unity TV, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Shirin Muryan Al'umma ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar haɗin kan al'umma. To kun ji yanda tattaunawar mu ta kasance tare da wata baiwar Allah wanda ta shiga hannun ire-iren waɗannan mutane masu satan mutane domin kuɗin fansa, wanda daga bisani dai ta samu kuɓuta. Muna fatan Allah ya ƙara kiyaye na gaba. To a cikin shirin har wa yau mun garzaya domin jin ra'ayoyin mutane a cikin birnin Jos, inda da dama daga cikin suka ambata mana yadda suke kallon wannan matsala da kuma hanyoyin da suke ganin za a magance ta. Baya ga haka kuma mun samu zantawa da wani ƙwararre akan abin da ya shafi tsaro, wato Ambassador Melvin Eje, wanda ya bayyana mana abin da ya kamata hukumomi su yi domin magance wannan matsala. Saboda haka ku biyo mu a cikin shirin Muryan Al'umma domin ku ji yanda tattaunawar tamu ta kasance.
Sunana Alhaji Muktari Shehu, Alhaji Muktari Malam Shehu mai 'yan makaranta. A marigayi tsohon mai anguwa na Ibrahim Katsina da ke nan garin Jos. Eto, a zahiri abubuwan nan da yake faruwa ya fi ƙarfin a ce a zauna a zuba gwamnati ido ita kaɗai. Abu ne da ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Kuma dama gida ba uba ba ne kawai ke da tsaro. Da shi da 'ya'yan shi da suka data za su zauna su tsare gidansu. Mu al'umma mu zauna al'ummance mu ga cewar shin a cikin anguwanmu su wane ne baƙi? Baƙin nan da suka zo menene sana'o'insu? Menene ayyukansu? To tun daga anguwa za mu fara har zuwa cikin gari, sannan kuma gwamnati ta dinga ɗiban mutane daga ƙananan unguwanni suna ba ta shawara dangane da yadda za a samu matakan tsaro akan wayannan abubuwa.
Sunana Abdulkarim Yalo mai fenti. Ina da magana nake son faɗi kalma guda ɗaya zuwa biyu uku haka. Saboda har ga Allah ba wani abu ba ne, guda ɗaya ne, shine gaskiya da sakacin gwamnati a tafiyar nan. Dan muka ce babu sakacin gwamnati, to mun yi son zuciya. Har ga Allah mun fi son zuciyar mu. Inda sakacin gwamnati da kuma sakacin iyaye, wannan mutane guda biyun nan sakacin su a ciki. Na farko shine inda sakacin gwamnati ya shigo, har ga Allah yanzu Allah misali akwai misali guda da zan yi yanzu a yanayin aiki. Ni ma'aikacin hannu ne, kowa ya sani a makamanci na da yanzu ni house painter ne, kuma da family, ina da yara, ina biyan kuɗin makaranta. Sannan kuma bayan haka a wannan fentin nawa ina yi har ina haɗawa. Yanzu ai da nake haɗa wannan sana'a, yanda nake haɗa wannan fentin, a ce yau ɗin nan za a tsaya min ni kaina da kaina ma for example ina zan iya ɗaukan yara in yaye mutum sama da mutum 60 a shekara. Kaga wannan hujja ta farko kenan da kaina ma kenan. Sannan hujja ta biyu kuma iyaye kuma yanzu za ga ɗa sai je garin Allah ya waye, uba bai san da ɗan shi zai je kwana ba, ba ta nan abin da ɗan shi zai ci, ba ta nan abin da ɗan shi zai sa a cikin a jikinsa, ba ta nan sai na ɗan sai je kwana. Sakacin yayin da ya cikin sakacin ya shigo kenan. Sakacin gwamnati kuma ya shigo na inda gwamnati kuma babu ruwanta. Ita a kullum abin da ke gabanta shine ba talakawanta ba. Zan yi faɗin wannan full confidence mu muka kawo ta, to amma hankalta baya kanmu. To dan Allah muna roƙo alfarma.
Sunana Awal Almansur, ni mazaunin Jos ne, ni shugaba ne a unguwata kawai. Su al'umma akwai haƙƙin al'umma akan al'ummar. Manufa shine duk mutumin da yake cikin al'umma idan ya ga abin da bai dace ba zai zama fitina, ya kamata wanda zai iya kawarwa da hannunsa ya kawar, wanda zai kira masu ikon kawarwa su kawar, wanda zai hana kansa ya hana wanda yake ƙarƙashinsa to ya hana kada ya yi shiru. Wannan kenan, wannan ya yi ƙaranci. Mutane ‘ya'yayensu ma sukan yi laifuffuka da zai zama fitina al'umma don soyayya da ‘ya'ya da ba a hangen me zai je ya dawo, sai a rufe.
Ko kuma a ce 'ya'yanmu ne, don Allah a yi haƙuri su ci gaba. So sai al'umma ta sa himma don hana fitina a tsakaninta, ko ta shafi mutum ko bata shafe shi ba, ya sanar da gunda hukuma ne za su yi, wanda zai faɗa yi, wanda zai ba da shawara ya bayar. Wannan kenan.
Ambassador Melvin Eje, Executive Director na wani NGO ana kiran shi Global Peace and Life Rescue Initiative. Tana da headquarter nata a Jos, kuma muna da office a Abuja da Rwanda da South Sudan da Central Africa. Yana mai kowa a Nigeria, kuma yana buƙata ne kowa ya zo a zama tare a ga yadda za a kare wannan abu. Saboda abu ne mummuna, abu ne wanda ya sa yana bata kasa. Kuma na ga mutane suna magana sun ce Buhari ya yi kaza, gwamna ya yi kaza, ai wannan ba shi ba ne. Ya kamata kowa ya zo a sa hannu. Mun san barayin suna cikin mu, suna zama yayan mu ne barayin. Yayan mu ne barayin. Mun san su, muna ci abinci da su, muna yawo da su. Ai gara mu zo mu gya fara maka mu gaskiya a ga an kare kasan nan. Wannan halin nan tana bata kasa kuma bata da kyau. Kaga in ya ci gaba haka, zai hana investors kar su zuwa, zai hana, zai sa abinci ya yi tsada, zai sa kasan ta lalace. So dole ne ya kamata mu zo mu haɗa hannu, kowane kabila, kowane addini.
Ƙara a kan hukuma yake. Ita hukuma za ta tattara ta yi duk wannan ukun ita kaɗai, domin tana da dama. Tana da daman ta sa a yi addu'a, tana da daman ta sa mutane su kawo mata labari, tana da daman ta yi hukunci, ta kama ko ta ɗaure ko ta duk za ta iya yi. To hukuma tana da babban matsayi a nan. Daga abin da muke gani shine ita hukumar ta fi ƙarfafa ba da kuɗi a sayi kayan makami da za a yi faɗa kamar yadda suke faɗa. Amma daga yadda take faɗa da bakinta, kuma ba ta da mafiya yawan mutanen da za su ɗau makamin in ya kama a je a yi faɗa, mutanen ba su da yawan da za su yi. To idan ko ya zama haka, makami ba ya zuwa ya faɗa, sai ka tara wanda zai ɗau makamin ya je ya kare mutane. Manufata a nan, a ɗauki jami'an tsaro ta kowane ɓangare, daga 'yan sanda zuwa soja zuwa duk wanda yake da haƙƙi gwamnati za ta bashi wato izinin ya je ya faɗan nan, tunda abu ya zama na faɗa.
Misali, kowace unguwa tana da mai anguwa a gari. To mai anguwa ya zauna da talakawan cikin gari. Idan ya zauna da talakawan cikin anguwar shi, su babba shi shawara, shi kuma ya je fada ta sarkin gari ya sanar da wannan abu. Tunda sarakuna su ne iyayen ƙasa, gwamnati tana zuwa tana neman shawara a gare su yadda za a yi matakai za a samu wannan abu. Idan aka ɗebi mutanen gari, sannan kuma ita gwamnati ta sa jami'an tsaro, to insha Allah rabbi za a samu maganin wannan abubuwa.
Ba laifin gwamnati kadai ba ne. Yaran nan, kagan yaran ba yaran gwamnati ba ne, yaran mu ne. Yaran mu ne, ya kamata gwamnati za su yi nasu, za su kara ma tsoro kayan aiki, za su kara musu albashi, za su kara musu allowances su, a nuna ma kasa tana son su. Sauran aiki mu ne masu zama da yaran nan, masu zama da kanmu da mu kara sauran, ba ta gwamnati ba ne. Kafin kidnapping su samu Buhari dai wuya, kafin samu Lalong dai wuya, kafin samu dan majalisa ma dai wuya. So mu ne damuwan yana kan mu ne. Ya kamata mu dore mu siya da gwamnati, mu goyi bayan gwamnati a ganin an kama kare wannan abu. Kar kowa ya sa wai ce gwamnati kaza, gwamnati kaza, kowa ya zo a zo tare a ganin an gama wannan abu.
Zan bata guda ɗaya ne. Na farko, aikin yi. Aikin yi shine very important. Ko da yaya ne, aikan magana farko farko ne shine shawara. Ai akwai ina da yawa, ai akwai ina da yawa masu aikin hannu. Wasan da zuwa 10 su zama 20, wace da za su ɗauka mutum 10 su zama 100. Yanzu akwai wata magana guda kan wannan magana da kawo. Akwai misali da wani aboki ya taɓa kawo man, a ce mutum ɗaya ya taimaki mutum uku, mutum ɗaya ya taimaki mutum uku. Bisa ga misali, muka shekara muna haka, a mutum 30, mutum da za su taimaka. Iye, a ce gwamnati tana taimakon talakawanta akan hujja guda ɗaya, za a ɗauki wasu a cire wasu. Kamar yanzu alal misali, an gwada muna shugabanni, muna da kwamitai, eh, amma ku tambaye suke mana yau da mu suke kullum ƙarya yau daban, ƙarya gobe daban. Me ya kawo ka? Daga sama ne. An ɗauke ka an kai ka matsayi, wa ka maka tuna wanda sai ka wannan matsayin baka tunanin su, so kake tunani a jiyo kake tunani. To haka dan Allah muna roƙon gwamnati, dan Allah ɗan ba su gyara to daga sama.
Daga ƙarshe, fata na wannan ƙasa ta Allah ce. Idan aka mayar masa da kayansa, waɗanda Allah ya ba wa amana suka riƙe amana, suka yi adalci, suka yi adalci, suka yi adalci. Ina maimaita adalci domin shine tushen da yake hana ƙulli a zuciya, yake hana ƙyashi da ƙeta da mugunta.
Idan suka yi adalci kuma aka yi wa wanda ya kamata a masa hukunci, hukunci aka masa, wanda aka bashi haƙƙinsa aka bashi, Allah zai taimake mu, Allah zai ji tausayin mu, Allah zai yaye mana.
Eh, ita gwamnati ta fi kowa sanin hanyar da za ta daƙile wannan abu. Domin yanzu a yanzu nan idan zan kira ɗan ɗaga waya in kira gidana, da su hukumomin da suke da haƙƙi akan magana wannan communication sun san na yi kira kuma sun san me na yi. Saboda haka idan ana so yau a daƙile wannan abu, gwamnati ta riga ta sani, duk wanda ya yi waya an riga an sani. Kuma ina mai goyon baya dangane da maganar na farko, wannan registration na SIM card da ake yi. Gwamnati lallai ta sa ido akan wannan registration na SIM card da ake yi. To insha Allahu rabbi, matuƙar gwamnati tana so ta yi maganin wannan abu, in aka sa ido akan wannan abu, duk wanda ya waya, in mai kyau ne in mara kyau ne, gwamnati ta riga ta sani. Duk wannan abu za a iya kama duk wanda ya waya ya shafi irin wannan abubuwa. Gwamnati ta riga ta san hanyar.
A'a, ba na so. Kada ya sulhu da su. In bandit din ne, abin da ya kamata gwamnati su yi, gwamnati su kira kowa a make sure in sun kira kowa, in sun isolating barayin, sai a dealing da barayin. Watakila suna yan bandit din suna da haushin su, suna da abin da ya dame su, eh, wancan mai binki ba. Amma bai kamata gwamnati su je suna negotiate da su ba. Kar a yi. In ta yi da rena mu kuma bai dai kare ba. Amma abin da wanda gwamnati ya kamata suna, su ne gwamnatin kasa, kuma su ne ya kamata su karkar da abu. Su kira masu kyau din, su kira wanda suna da kyau a cikin Kiristoci, su kira wanda suna da kyau a cikin Fulani, su kira wanda suna da kyau a cikin Hausawa, a zauna lafiya, ce me ne damuwan akai, mun gane junanmu. Barayin na mu facing nasu at once. Ai ba su kai suke jin yunwa ba, ba su kai suna rasa aiki ba, ba su kai ba su makaranta, akwai wanda ba su makaranta ba, ba sa sata, ba sa kidnapping. So I think the proper thing to do shine gwamnati ta zauna da masu kirki da matasa wanda ba su da ra'ayin sata, sace, a tambaye su, sai a je a same barayin, a san da za yi da su, a je jeji a kashe su.
To jama'a, da wannan kuma muke fatan Allah ya magance mana wannan matsala, tare da fatan waɗanda abin ya shafa da ma masu ruwa da tsaki za su yi abin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan matsala ta satar mutane domin kuɗin fansa a faɗin Najeriya baki ɗaya. A madadin kowa da kowa da ya tallafa shirin ya zo gare ku, ni Rabiu Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV, murya cikin nazari.